Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon, an gudanar da bikin ranar karrama gidajen ajiye kayan tarihi ta duniya a birnin Jos na Najeriya, inda a bana aka nuna al'adun kabilar Irigwe. Wasan ƙwallon kwando ta mata na ƙara samun tagomashi a Kenya, yayin da 'yan wasa suke ta yin tururuwar shiga ƙungiyoyin ƙwallo na cikin gida. Mun leƙa a jihar Kano da ke Najeriya, inda lauyoyin fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya suke nadamar tsaya mata. Za a ji abin da ya haɗa su. Waɗannan na cikin abubuwan da za su zo muku a cikin shirin. Mu je zuwa. Lauyoyin da ke kare fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan a jihar Kano, Murja Ibrahim Kunya, sun ce sun yi nadamar tsaya mata da suka yi don ba ta kariya a kotu bayan da ta ci gaba da fitar da bidiyo a TikTok saɓanin umarnin kotu. A watan Maris ne babbar kotun jiha da ke Bompai a Kano ta bayar da belin Murja Kunya tare da gindaya mata sharuɗa da suka hada da daina wallafa komai a shafukanta na sada zumunta har sai an kammala shari'a. Kafin ba da belin nata, Murja Kunya ta shafe kwanaki 35 a tsare bisa tuhumar da ake yi mata ta gurɓata tarbiyya. Yanzu dai lauyoyin nata sun ce nan gaba za su bayyana matsayarsu akan shari'ar da ake yi mata. Tauraron masana'antar shirya fina-finai ta Hollywood Kevin Costner ya sami tafin jinjina na tsawon mintuna 7 yayin da idonsa ya tara kwalla a wajen kaddamar da haska fim ɗinsa mai suna Horizon a bikin fina-finai na Cannes. Costner, wanda ya shirya, ya ba da umarni, ya kuma fito a cikin fim ɗin mai dogon zango, ya taɓi sosai fa a lokacin da mahalarta bikin suka yi taibawa da fim ɗin tare da kiran sunansa. Ranar karrama gidajen ajiye kayan tarihi ta duniya rana ce da gidajen ajiye kayan tarihi na ƙasa da ke Jos yake karramawa da bukukuwa musamman na al'adun ƙabilu daban-daban. A bana an karrama wannan rana ne da al'adun ƙabilar Irigwe da ke jihar ta Filato, arewa ta tsakiyar Najeriya. Daga Jos ɗin, Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoto kan ababen da al'adu da ƙabilar ta Irigwe take alfahari da su, waɗanda 'yan ƙabilar suka gwada wa duniya a wannan rana.
Ƙungiyar kaɗe-kaɗe da raye-raye ta ƙabilar Irigwe kenan take ƙayatar da masu kallo yayin bikin ranar karrama gidajen ajiye kayan tarihi ta duniya ta bana, wanda gidan ajiye kayan tarihi na ƙasa da ke Jos ya shirya. Raye-raye da kaɗe-kaɗe suna daga cikin ababen al'adun gargajiya da ƙabilar Irigwe ke alfahari da su. Waɗannan su ne 'yan rawa na matasa, akwai kuma 'yan rawa na mata dattawa, sannan akwai na maza dattawa, sannan kuma da na 'yan mata dattawa.
Major wanda muna yi, wanda forefathers sun bar mana shi da bamu barin shi, muna kiran shi gaja, kuma bamu yin shi ko'ina. Inda akwai sarakai ne ake yin shi. Ba kowa da kowa na ana mishi, ko mun je wurin aure, a san da mun gan sarki mun switching. Ko ma wane bi ne mun switching zuwa wancan gajan ne, so mu martaba sarakuna. Yana zama ana zuwa hunting during dry season. In an dawo daga hunting during dry season, in an zo rainy season, akwai celebration da ana yin shi na kiran shi Aziye. So shi wancan celebration akwai particular rawan da muna mishi ana kiran shi Aziye. To wancan ranar ana yin shi kawai. Daga ranar nan ba mu yin shi kuma sai wani shekara ya zagayo.
Kowace ƙungiya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi na raye-raye da kaɗe-kaɗe na ƙabilar Irigwe ɗin tana da nata salon kiɗa da salon rawa wanda ke ƙayatar da 'yan kallo sosai.
Mun samu rawan nan na forefathers namu sun bar mana. They've been doing it and sun yi shi har a Germany, sun yi shi a England. There was a time they entertained Queen Elizabeth there in England.
Ita dai ƙabilar ta Irigwe ana samun ta ne kacokan a ƙaramar hukumar Basa da ke jihar Plateau a arewa ta tsakiyar Najeriya. Kuma masana tarihin ƙabilar sun tabbatar cewa Asalin wannan ƙabila dai daga wani yanki ne na Zamfara da ke yanzu jihar Zamfara a Najeriya, wanda suka yi hijira daga wannan yanki suka taho wannan yanki na Plateau, wato a ƙarnuka da dama da suka shuɗe kenan.
Sai akwai lawan na clan clan, ko ce gida, manya-manyan gidaje within the Irigwe land. And then akwai kamar group namu is a central group. We pick from Tegbe, for instance, we pick from Tegbe, Zovo, Dahu, Nuye, Zotu. We pick from all these places to make it Irigwe, one Irigwe.
Baya ga raye-raye, ƙabilar ta Irigwe tana kuma alfahari da abinciccika.
Muna da gusgus, wato aca da wake, ana dafa shi kamar jollof da manja. Sai akwai tuwon aca da miyan toka, da miyan toka, wato akwai gwalgwal, busasshen karkashi kenan, akwai ɗanyen karkashi, akwai miyan aca, muna kiran shi runusu da yare.
Sannan ga sutura, sannan kuma ga ɗimbin matasa.
Kayan mu da muke sa kenan, kuma da shi muke sa, muke gada da shi, muke wasannin culture da shi. To da mun zo kuma da an zo kaya ya zo shiga, magana da ya zo shiga, sai mun fara sa kaya. Amma wannan da shi ne asalin kayan mu, kayan tarihin mu kenan. To shi ne za mu da mukan sa shi kayan gargajiyan mu kenan. That is Irigwe 80. Wannan kuma kwesho.
Daga Jos a Najeriya, da Dumar VOA.
Wasan ƙwallon kwando ta mata ta sami karɓuwa a yankin gabashin Afirka, inda ƙwararrun 'yan wasa daga nahiyar suke ta shiga domin wasa a wasu ƙungiyoyin ƙasar na Kenya. Aminata Samaseku, wata matashiyar 'yar wasan ƙwallon kwando daga Mali, da takwararta Grace Irebu daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, suna haskawa sosai a matsayin ƙwararrun 'yan wasan ƙwallon kwando a gasar League ta Kenya. Wakilin Muryar Amurka Joseph Kiyoko ya aiko mana da rahoto daga Mombasa na ƙasar ta Kenya.
Aminata Samaseku ƙwararriyar 'yar wasan ƙwallon kwando ce daga Bamako na ƙasar Mali. Ita ce ke jagorantar tawagar 'yan wasan ƙungiyarta ta KPA a Mombasa a gasar ƙwallon kwando ta Kenya wanda ake yi cikin zaure. A wannan bidiyo da wakilin Muryar Amurka Collins Adede ya ɗauki kai tsaye, ƙungiyar Aminata ta yi wasa da ƙungiyar matan jami'ar ƙasa da ƙasa ta Amurka USIU wadda ke ziyara a Kenya, kana suka yi nasara da maki 68 a kan maki 46. Aminata mai shekaru 18 ta yi murmushi na wannan nasara da suka yi a gida, kana ta ba da labarinta. Gaskiya, na fara wasan ƙwallon kwando ina da shekara 12, an kuma ɗauke ni a ƙungiyar 'yan wasan Mali ta ƙasa ina da shekaru 16. Ni ce kaftin ɗin 'yan wasan Mali 'yan ƙasa da shekaru 16 da kuma 'yan ƙasa da shekaru 17 a lokacin ina da shekaru 17 a duniya. Na yi wasa da 'yan ƙasa da shekaru 16 a ƙasar Misira, sai kuma gasar cin kofin Afirka da aka yi a Mali da mata cin kofin duniya da aka yi a ƙasar Spain. Tsawon shekara 2, Aminata ta samu kambi da dama da kuma karramawa a gasar ƙwallon kwandon mata ta ƙasar Kenya. A shekarar 2023, ƙungiyarta ta ɗauki kambin gasar Kenya. A watan Disamban shekarar 2023, ƙungiyar da take yankin gaɓar tekun ƙasar Kenya ta yi matuƙar farin ciki inda ta samu kambin azurfa a gasar cin kofin ƙwallon kwando ta mata a Afirka. Aminata ta kai shekaru 2 a ƙungiyar. Na ganta ne a gasar cin kofin duniya na matasa wadda aka yi a ƙasar China. Sai na yi magana da wakilinta muka fahimci juna. Ta shigo ƙungiyarmu kafin wata gasar Zone 5 da aka yi a ƙasar Rwanda. Ta yi ƙoƙari sosai. Ta taimaka mana muka lashe gasar ta Rwanda. Mun je gasar matan Afirka da aka yi a Misira. Ta taka rawar gani sosai. Mun zo na biyu a gasar. Hukumar ƙwallon kwando ta duniya FIBA a taƙaice ta buga hoton Aminata a shafinta na yanar gizo a matsayin ƙwararriyar 'yar wasan Mali wadda ta yi wa ƙasarta wasa tsawon shekaru 3 har da gasar cin kofin duniya ta matasa. A wannan shekara, sabuwar 'yar wasa ta shiga ƙungiyar ta KPA Ladies a matsayin abokiyar wasan Aminata. Grace Eribo, tsohuwar ɗaliba a jami'ar Santo Tomas a Manila, babban birnin ƙasar Philippines.
Yes, I like the way she's playing.
Ina jin daɗin yadda take wasa. Muna wasa mai kyau tare saboda muna koyon wasa tare da ni da ita.
Mun san kanmu, ko idan ta ganni ta san abin da ya kamata ta yi. Ta san yadda za ta yi wasa da ni. Yadda take wasa ya nuna tana da zafin nama, tana da ƙuruciya, amma tana da ƙwarewa sosai. Don haka ina son wasa da irin waɗannan 'yan wasa. Harshe kan iya zama matsala ga wasu 'yan wasa a fagen wasannin motsa jiki, abin da ya sa Aminata take kurkusa da Grace saboda yi mata tarjama a filin wasa da ma wajen filin wasa. A fili yake kowa na ganin yadda 'yan wasan biyu suka sharku da juna.
KPA ndo mabingwa wa Kenya.
Ƙungiyar KPA ita ce zakaran ƙwallon kwandon mata a Kenya. Ko shakka babu a ƙungiyar ta 'yan mata, muna da 'yan mata daga ƙasashen ƙetare, ƙwararrun 'yan wasa ne masu manyan suna, suna wasa a nan kuma suna taimakawa KPA, suna mai da mu zakara mazansu da mata.
A birnin Washington DC, al'ummar Afirka sun kwashe tsawon wuni suna baje kolin suturu da kuma fasahar Afirka. Wakilin Muryar Amurka Thierry Kaure na ɗauke da rahoton.
An ƙayata wurin da jan kafet da wurin ɗaukar hoto. Mawaƙa ne suka fara buɗe taron, daga nan aka yi zaɓen sarki da sarauniyar Afirka a ɗakin taron Hiku da ke Bowie a jihar Maryland ta Amurka. Kamfanonin Temi da Graphic Clothing, waɗanda ke samar da ɗinkakkun tufafin Afirka, sun bayyana wasu sabbin abubuwan da suka ƙirƙira a bikin nuna al'adun Afirka na DMV a farkon wannan watan. Taron ya tattaro mambobin al'ummar Afirka mazauna yankin da ke kewaye da Washington, wanda aka sani da DMV, ko gundumar Columbia da Maryland da kuma Virginia.
African people are beautiful.
Mutanen Afirka kyawawan mutane ne, mun zo nan ne don tattaro duk 'yan Afirka tare da murnar bambancinmu da kuma bikin al'adarmu da kuma zaburar da matasa don a zahiri shigar da su cikin masana'antar kayayyakin ado na Afirka.
Fashion industry.
Wala Birge, 'yar majalisa ce a gundumar Prince George inda aka gudanar da taron, ta ce ba wai kawai 'yan Afirka su yi bikin al'adunsu ba, har ma su tallata kansu a yankin.
Really important that we show.
Sannan yana da matuƙar muhimmanci mu nuna al'adar mu a nan, muna da al'umma mai ƙarfi a nan, amma mutane da yawa ba sa ganin mu da gaske, kuma muna son su gan mu. Samun irin wannan yana nuna al'adunmu, kuma yana nuna cewa ba kawai a nan muke zuba ba. Muna zaune a nan, muna biyan haraji a nan, amma muna yin al'adunmu. Muna sa tufafinmu na asali, muna shan kaɗe-kaɗenmu da abincinmu, kuma muna tsammanin yana shiga. Baƙi da suka halarci bikin Irene Kamo da Olani Thompson Tabi.
This is Nigerian outfit.
Wannan kayan Najeriya ne, an yi shi a Najeriya, kuma yana da mafi kyawun taro a Najeriya.
The African culture.
This represents community. It represents.
Wannan yana wakiltar al'umma, yana wakiltar abokantaka, yana wakiltar abin da muke a matsayin mutanen Afirka. Za a bayar da wani ɓangare na ribar taron ga gidauniyar Temi, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke tallafawa mata da marayu.
We are actually empowering a lot of youth.
Hakika muna ƙarfafawa matasa da yawa ta hanyar koyar da sana'o'i da tallafin karatu, kuma muna ba da kuɗi ga ƙungiyoyin agaji. Muna shirin ƙara zage damtse wajen taimaka marasa galihu. Mahalarta bikin nuna kayayyakin al'adun na Afirka na DMV sun ce suna da sha'awar hangen nesa na dogon lokaci na gabatar da masana'antar samar da kayayyakin na Afirka ga duniya.
To muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishadi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet wato voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafuka na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyinna. Kuma kada a manta a yi liking, a yi sharing kuma a yi subscribing. Na barku lafiya.